Akwai tambayoyi da yawa masu lokaci ya ya takura kuma za a tambaya ɗaya sannan za a yi neman addu'a. Malam zai jagoranta insha Allah. Tambayar ita ce, malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin idan mutum ya faɗi magana kan ko sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta akwai kuskure, zai iya janye ta?
Ai abinda bambancin mu da magabata ke, magabaci idan yayi magana sai da ya ƙara sauraron ta, saboda akwai nasiha a tsakani, kuma duka ana yi ne dan da ikhlasi da tsoron Allah. Sai ka ga mutum ya faɗi wata fatawa ko ya ba da wani bayani na addini, daga bayan zo ilimin ya zo mishi cewa wannan abin kuskure ne. Duk inda ya san yayi wannan magana sai kaga ya koma yana warware. Sai jama'a, a da ga fahimta ta, na fahimci kaza ne kaza ne a matsayin addini, amma yanzu ilimi ya zo mini na gane wannan abin ba daidai na ba da fatawa ba, to na janye wancan fatawar da na bayar, wannan ita ce gaskiya. Ko tattaunawa yake da abokin tafiyarsa, in ya kawo mishi dalilai, saboda a wannan lokacin ikhlasi ne, tsoron Allah ne. Mu amma a yanzu mutum zai shiga midiya a gyara mishi kuskuren shi ma ya zo ya ƙara ɗaukowa yana son ya ƙara kuskuren. To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Duk lokacin da ka yarda cewa ka fi kowa a cikin ilimi, kai kaɗai ne mufti ko kuma malikin unguwarku, to an riga an gama. Daga nan barna take shiga. Dole ne idan ka ji wani abu na kuskure wanda ka fahimce shi a da, ka ba da fatawarsa a yanda yake, yanzu ilimin ya zo maka, wajibinka ne ka je ka warware, saboda ilimi amana ne. Duk wanda ya hau kuskure ya tafi a kai, to har kiyama ta tsaya in yi gina wani, kai duk wanda suka yi wannan kuskuren za a dora, kai ma kana da commission a kai. To za ka ji tsoron mutane ne ka kauce ma fishin Allah, ka je ga fishin Allah, ko kuma za ka fito ne ka gaya wa mutane gaskiya ka sami yardan Allah. Duk wanda ka ga baya iya gyara kuskurensa, duk malaman da suke magabata a haka suka tafi. Me yasa za ka ga an buga sai a ce ɗabaka na 10? Ka dubi misali sifatu salatin nabi. Idan ka dubi wannan littafin sifatu salatin nabi, ka je ɗabaka na farko da Sheikh Albani ya zo ya zauna ya duba karatun da kyau, sai sake buga na biyu. Sai ya ce jama'a su shaida wannan nabin ya goge wancan, domin akwai waɗansu abubuwa da na fahimta a cikin hadisai ba su inganta ba, na cire su ana. Adalcin ilimi kenan. Kuma wajibinka ne idan wani ya yi maka gyara, ka tsaya ka dubi gyaran da adalci. Shin wannan abin da aka gaya min gaskiya ne? Idan gaskiya ne, menene kuskuren da zaka anshi gyaran ba? Kuma kai ake son ka zo ka gyara. Inda ka hau kai wannan sanarwan, sai ka dawo ka abin nan, ka ce jama'a dan Allah na yi karatu na wancan watan, na ji akwai kurakurai waje kaza da waje kaza da waje kaza, don Allah na ga an yi min gyara, malamai sun gyara min, jama'a kun shaida na janye waccan magana, ga abin da yake gaskiya. Don Allah duk wanda ya haɗu da wani, inda ya san mun sun haɗu a masallaci, ya tabbatar mishi da wannan gyara. Wallahi ka ci gaba da neman istighfari, Allah ba zai kama ka akan haka ba. Amma yanayin da muke ciki a yanzu, ka ga mutum fa ya zo bai yi karatun ta karkara ya karya ba, zai zo tara mata, matan aure ya dinga ba su fatawa, har ma ya gama karatu ce ba mai tambaya, ya zama malikin unguwansu, maliki na unguwansu. A cikin ku gaba ɗaya ba wani mai tambaya. Haba, ko ba gane karatu na ba ne? Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Mu ji tsoron Allah, mu gyara abin da yake shine gaskiya. In ka san an maka bayani, an maka tambaya akan abu, in baka da ilimi ka ce wallahi ban sani ba. Kafin Imamu Malik ya fara ba da fatawa, sai da ya zauna aka ce malamai ba su gaza 70 ba na duniya da aka shaida malaman duniya ne suka yi mishi tambaya, suka zaunar da shi suna mishi tambaya. An tambaye shi sama da tambaya 80, ya ansa 8. A wata ruwayan ya ansa 11. In aka tambaye sai ce la adali. Da an mishi magana sai in aka kama shi isnadin, Aka mashi hadisin sai ce la adari. Imam Malik. Sai da aka jinjina sai aka ce to yanzu tambayan da aka yi maka, sai ya dinga ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya har tambaya 70, yana cewa wancan isnadin da kuka ɗauko wannan matanin ba nashi ba ne. Wancan isnadin da kuka ɗauko kun sa sahabi wane baya cikin isnadin. Wancan isnadin da kuka ɗauko a ƙarshen shi akwai wane da wane da wane wanda ya sa hadisin bai inganta ba, kuma kun ce abin nan hadisan sun inganta. Ke sa duk da aka tambaye na ce la adari, ban san su ba. Amma abin da na sani gashi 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 dinga kawowa. To malaman da suka jinjina nauyinsa a duniya baki ɗaya suka ce Imamu Malik ka fara ba da fatawa a duniya. Sanda ya haɗa Muwatta Malik sai da ya roƙi Allah ya ce ya Allah a wannan littafin na yi waje haka dan in nemi yardanka ne. Ya ɗauki wannan Muwatta Malik ya jefa a ruwa ya ce ya Allah idan akwai ikhlasi a ciki Allah ka fito da ita. In babu Allah ka wutar da ita kawai sai da kan halakar da mutane. Kuma Allah ya fito da Muwatta Malik sannan aka fara karatu a kanta. To amma yanzu fa ƙaramin malami wanda bai ko larabci bai iya, inda za ka ji larabcin shi ka ga wanda ake bige mubtada wa kabar, wallahi inda Suwai yana nan sai an kulle shi. Amma shi kadai zai tashi ya ba da fatawa ya buɗe ya fara tafsiri, saboda babu adalci babu amana na ilimi. Allah ya sa mu gyara.
Amin. Allah saka alkhairi. A ƙaran wannan kuma ne ɗaya daga cikin abokin tafiya, ɗaya daga cikin patrons na Dole Secondary Forum, Yusuf Hayat, yana da ɗiya ya a kansu gaba ɗaya yin ba ɗaya. Tana da ‘ya'ya biyar kuma ‘ya'ya biyar su rasu kuma ta malam sa a sannan akwai ɗaya daga cikin uwa shi ma abokin Muhammadu Nura Ibrahim Kano na Kano ‘ya'yansu Allah ya mishi rasuwa shi ma babu da
To Allah muke roƙo wa'annan yara Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya amshe su a matsayin shahidai, ita kuma Allah ya ba ta lafiya. Allahumma shfi mardana warham mautana. Ya Allah muna roƙonka don kyawawan sunayenka da sifofinka mafiya kamala. Ya Allah ka warkar da ita, Allah ka warkar da ita, Allah ka sa wannan jarabawan ya zama sanadi ne na samun tsiranta duniyar da lahiranta. Ɗan uwan musulmai maza da mata wanda suka zama na Adam na kusa da na nesa, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Wanda suke cikin ni'ima Allah ya ƙara musu, wanda suke cikin jarabawa Allah ya rangwanta musu. Mu da muke kaidin hayati in ta mu ta zo ƙarshe Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allah ka daidaita al'amuran wannan ƙasa ka sa hannu a cikin ƙasar nan. Ya Allah muna roƙonka fitintunu da muke gani kidnappers ne inda ya shafi banditry da sauransu. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu mafita a cikin wannan ƙasa. Masu hannu da ke sa wannan abin dan biyan buƙatarsu, Allah ka san su, Allah ka kidaye su. Allah ka san su, Allah ka kidaye su. Ya Allah kar ka bar su idan mulki suke so ake zubar da jini, ya Allah kar ka ba su mulki. Idan suna kai ne suna so su tabbata, ya Allah kar ka tabbatar da su. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ba mu mafita a cikin wannan al'amari. Allah kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Allah kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Ya Allah ka ji kanmu, ka tausaya mana, ka mana rangwame a cikin rayuwa. Abin da muka iya ya Allah ka tabbatar mana da shi. Abin da muka kasa Allah ka wuce mana. Ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama na alkhairi. Ya Allah muna tawassuli da kyawawan sunayenka da sifofinka mafiya kamala. Kowa na da bukatun su na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka biya mana. Allah kowa na da bukatun su na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka biya mana.